Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Ficewa ya daga inda take ya kira dakta. Dr. Hisham ya ce, "Don Allah Dr. Hisham, gidana nake so ka zo yanzu nan, amarya fa bata da lafiya serious, ina gidana da ke Yobe. Ai ka san unguwar ko?" Ina sani. To ka zo da gaggawa, duk abin da kake ka bari. Ya kashe wayar. Gurin Diza ya nufa ya zauna, ya ɗago ta ya ɗaura kanta bisa cinyar sai yana shafanta yana cewa, "Allah ya baki lafiya matata, yanzu dakta zai zo ya duba min ke." Wayar sace ji tana ringing, ya na duba ya ga Dr. Hisham ne, ya ce, "Ka jira ni ga hannun fitowa." Ya fita ya ɗauki key na motarsa. Kasancewar girman gidan nasu tamkar gari guda da ba zai yiwu ya je ya samu daktan da kafa ba. Bayan ya isa wurin Dr. Hisham ne sun gaisa, yake ce masa, "Sai ka bar motar taka ka shigo tawa mu tafi, idan ka kammala duba ta sai in dawo da kai ka shiga motar ka ka tafi." Ok, abin da ya ce masa kenan ya shige motar Abubakar. Suna tafi suna hira, ya ce, "Abokina, wannan gidan naka duk lokacin da zan zo ina tunanin nisansa, gida kamar gari guda." Abubakar dariya ya ce, "Sai isa na sa gidan suna kare kukanka, ƙarya yarinya da shigo ta ce za ta iya bacewa." Dr. Hisham dariya ya ce, "Aiko ni ka bari sai in bata, balle kuma wata mace. Kai Dr. Hisham, zuwan ka nawa gidan nan amma ka ce har yau baka gane hanya? Idan zan gane, kullum fa na zo ta hanya daban-daban kake bi da ni, kuma duk inda ka bi kana bullewa." Dariya ya ce, "To mai abu da abinsa, ta ya ba zai san gidansa ba? Haka ne, amma abokina ina fatan dai ka rufe mata idanta, don ni bana son in yi kicibis da wacce na sani to ta ko ta sani ko gaba idan Allah ya haɗa mu ta ce la ga wani kaza da ya taɓa yi min kaza." Abubakar ya ce, "Kar ka samu damuwa, ban rufe idon ta ba, amma yanzu muna sauka kafin ka shigo zan rufe mata ido ka gama komai. Kai dai a rufe idon nan a kullum shine buƙatar ka sosai ba. Duk wanda ya jefa rayuwarsa a hatsari ai sai da kiyayewa. Ashe dama a hatsari ka jefa rayuwarka?" A hatsari muka jefa rayuwar mu zaka ce, ba ni kaɗai ba. A har naka, ni dai rayuwa ta bata cikin hatsari sai dai taka. Kan Diza ya nufa da kyalle yana mai ce mata, "Sannu, ga dakta ya zo zai duba ki." Ya dago ta yana ƙoƙarin daure mata fuska, da kyar take magana tana ce masa, "Dan Allah kar ka daure min fuskata." Ya kalle ta ya ce, "Diye, sai dai baki yi haƙuri, ina bala'in kishin ki, wani ƙato ba zai kalle min ke ba. Duba kin da zai yi ma dan ya zama dole ne, ba yadda na iya, saboda haka ki yi haƙuri da abin da zan miki. So sorry sweetheart, daidai da sautin muryar ki bana son wani namiji ya ji in ba da ni ba. In an yi idan muka yi aure zaki fita. Ina iya kifar da duniya a kanki idan ba larura ba, ba inda zaki fice, shi ma hijabi har ƙasa da niqab." Diza tana ta kanta ba ta ma san me yake cewa ba, yana ta zuba gaba ɗaya fuskar ta ya rufe har bakinta, sai daidai wajen hancinta ya sa razor blade ya tsaga don ta samu yin numfashi. Khadija dai bata da ta cewa. Bayan haka ya yi wa Dr. Hisham umarni da ya shigo. Dr. Hisham ya yi mata gwaje-gwaje sosai, har jininta sai da ya ɗauka. Bayan ya kammala ne ya rubuce-rubuce suka keɓe da Abubakar. Ya dube shi ya ce, "Alhaji, yarinyar nan karama da ita, tana sa abu a ranta. Yanzu gwaje-gwajen da na yi mata na fahimci jininta ya hau sosai, kuma tana dab da kamuwa da heart attack. Saboda haka ku yi wa kanku abu ɗaya, kuma don Allah ka kasance cikin mai kawar mata da damuwa don ceto rayuwarta. Sannan ta dinga samun isasshen bacci, ta daina yawan tunani. Ina mai tabbatar maka jininta zai koma normal, amma saɓanin haka komai na iya kasancewa ga Khadija. Saboda haka sai a kiyaye. Ka fi ni sanin muhimmancin lafiyarta, domin kasancewarta cikin lafiya kai zai amfana, haka kuma aka san haka kai zai cutar. Saboda haka ka kiyaye." Yana so su kerasa, "Abokina, zan kiyaye. Jininta ko da na ɗauka sai na je lab tukun zan fitar da result na abin da ke damunta. Yanzu haka ba zan koma Maiduguri ba, zan tsaya a specialist na Damaturu, da shike akwai friend na, in gama komai sai in zo gare ka har da magunguna. Godiya nake abokina, yanzu ka fice, zan zo in same ka in fitar da kai wurin motar ka." Wurin Diza ya nufa ya warware mata ɗaurin da ya mata, ya kissing nata yana cewa, "How was your body? Za ki samu lafiya dai." Gyaɗa kanta kawai ta yi, bata ce masa komai ba. Ya ce, "Bari in takawa dakta kaɗan, yanzu zan dawo gare ki." A hankali ta ce, "To." Ya fice. Bayan Abubakar ya yi rakiyar Dr. Hisham ne Dr. Hisham yake shaida masa ya tabbatar kafin ya dawo Diza ta ci wani abu, saboda zafin zazzabinta nan dole sai an mata allura, kuma ba zai yiwu ta sha magani da allura ba ba tare da ta sa komai a cikin ta ba. Abubakar ya ce, "Ina komawa zan sa ta ci wani abin kafin ka dawo." Yawwa, abin da Dr. Hisham ya ce masa kenan suka yi masabaha suka rabu. Abubakar kafin ya ƙara gun Sai da ya buɗe firij ya ɗauki soyayyen kaji ya haɗa da su Peak milk da Maltina da fruit ya nufi gurin Diza. Dago ta ya jinginar da ita a jikin bango yana mai ce mata, "Sannu diye na, Ubangiji Allah ya baki lafiya." Ya figi namar kazar ya sa mata a baki, da ta ci ta kawar da kai alamar bata so. Ya ce, "Haƙuri zaki ki karɓa ko baya ranki, ki daure ki ci, domin dakta ya ce na tabbatar da kin ci wani abu kafin ya zo." Ta nuna Peak milk da Maltina ta ce, "Sai dai ka haɗa min wannan yar kaɗan." Ya ce, "Zan haɗa miki, amma ki yi haƙuri ki ci kazar ko da kaɗan ne, dan cikin ki ba komai a cikinsa." "Ni ba na so," ta ce masa. Ya dube ta ya ce, "Idan har kina so in mai da ke gida, to ki ci kazar nan." Adiza na jin ya ambaci gida ta buɗe bakinta, haka ya dinga bata tana ci, ta zo ta ce ya isa. Ya haɗa mata Peak milk da Maltina ta sha. Ya ce, "Ga fruit." Ta girgiza kai ta ce, "Sai dai ko an jima." Da hankali take magana ta ce, "Diye." Ya ce, "Menene?" Ta nuna gabanta, wato farjinta. Ita jin wajen kamar ana caka min kibiya a ciki, ga raɗaɗi, ta fara kuka. Ya kwantar da ita bisa cinyar sai yana mata fifita. "Ki yi haƙuri Dijangala, me yasa baki sanar da ni da wuri ba? Na faɗa wa dakta, amma ba kuma yanzu ma bata ɓata ba, bari na kirawo shi." Kafin ya kira ya ga kiran Dr. Hisham, ya ce, "Dan halak ka ki ambato." Da ya ɗaga wayar ne ya ce masa, "Gana a ƙofar gidanka." "To bari ina zuwa diye, be ready. Kin san komai, bari na je na samu dakta ya iso, kuma zan shaida masa problem da kika yi faɗa min." Ya fice. Ya zo ya samu Dr. Hisham, tashin hankali, "Har ka iso? Wani abu fa ya ƙara barowa, ina da niyyar kiran ka na sanar da kai, na ga kiran ka." "Ikon Allah, to menene kuma?" Bayan sun keɓe ne yake masa bayanin result na blood test da yayi, ya ce masa typhoid da malaria ke damunta, kuma yayi chronic. Ya nuna masa magungunan da ya so, ya ce, "Yanzu allura biyu zan mata." "Ai Dr. Hisham, baka san wani abu ba, sai ka faɗa. Wallahi bayan tafiyar ka take shaida min gabanta yana mata ciwo, kuma ji take kamar ana taka mata kibiya. Ta ya abin ya faru?" "Wallahi dakta ban sani ba." "Ya zaka ce baka sani ba? Ba damuwa, idan na shiga zan yi investigation a kai, sai ka je ku shirya abin da Abubakar ya yi mata ɗazu na ɗaure mata fuska, hakan yanzu ma yayi." Dakta ya shigo ya yi mata allura, sannan ya warware mata zanin da ke jikinta, ya cire mata pant, ya fara duba barjin gabanta. Gaban nata ya dare. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya ce a zuciyarsa. Ya ja zanin ya rufe ya bace. Abubakar ya warware mata ɗaurin da ke fuskanta, ya sumbaci fuskar ta yana mai cewa, "Da ya sai haƙuri fa, ina wahalar da ke. Allah ya haɗa ki da mai kishi. Wannan kyakkyawar fuskar ba na son wani ya kalle mu. Bari in je in sallami dakta in dawo." Khadija ko uffan bata ce masa ba. Ita sumbatar ta ma da ya ji ta yi kamar ya watsa mata garwashin wuta a fuskarta. Abubakar ya kai Dr. Hisham har wajen motarsa. Dr. Hisham ya dube shi ya ce, "Abokina, baka kyauta ba, kana so ka salwantar da rayuwar yarinyar mutane ne? Wani irin sex kake yi da ita ne haka? Ka illata mata gabanta. Yadda na ga wajen sai an mata aiki, wannan ba aikin gida ba ne, dole sai an dangana ga asibiti. Shin tana maka gardama ne ka yi mata haka?" "Dakta, kai dai bari kawai, aka sai aka samu, ni ma na yi regretting hakan. To kuma before a yi aikin zan rubuta maka wasu magani, ka je pharmacy ka siya dan ba ni da shi. Gaskiya yanzu haka za ta sha na one week, daga nan sai a yi mata aiki a wurin. Kuma kar ka yadda ka kusance ta, saboda na san halin ka, jarababbe ne kai. Idan ma kana shan abubuwan motsa sha'awa ne, dole ka daina amfani da shi." "Lallai ni ne jarababbe ko? Jarabar dai ɗabi'a ce ga dukkanin maza, sai isa Allah ya halatta masa auren mata huɗu." "Haka ne, amma naka jarabar ya fi na kowa." "Abokina, ba za ka gane ba ne, taste na Diza daban ne da sauran mata. Na yi tarayya da mata bila adadin, amma ban ga mai taste kamar ta ba. Ashe ita ba kyau kaɗai take da shi ba, ta haɗa komai. Diza ce ko?" "To ka bar wannan shashancin ka aure ta. Ai na daɗe da faɗa maka za mu yi aure, akwai niyyar, lokaci ne bai yi ba." "Haka kullum kake faɗa, lokaci lokaci." "To lokaci sakare ne, bari ka ji. Yana iya ƙurewa." "To na ji, na yadda. Ni ko ɗan gorin kama zan yi wannan auren. Daɗin abin ma kai ma dai kana taɓa abin da nake yi. To abin ma tone-tone ne. Ai gwamma ni ina da mata, kuma bana riƙe mata mu yi tarayya da su na tsawon lokaci. Tun yanzu magani yanzu. Ai zina zina ce, da yadda kake yi da yadda nake yi duk sunan ta zina. Gwamma ni ma na yi alwashi idan na aure zan yi ritaya. Matata ta ishe ni, amma fa kai da aurenka matarka har huɗu ba su wadatar da kai ba, sai ka bibiyi kadangarin bariki. Zunubin kama ya fi nawa a wajen Allah." "Abokina kenan, baka san sharrin zina ba ne kake cewa idan kai aure zaka daina. Gwara ka daina alwashin nan. Abin fa idan ka kudurta wa zuciyarka zaka daina, Allah zai taimake ka ka daina. Kai ma da baka daina ba, baka kudurta wa zuciyarka taka hakan ba ne. Ni fa matata ustaziya ce, za ta ɗaura ni akan hanyar siraɗar mustaƙina. Tana tare da irin su Diza, wacce mace zaka gani a duniya Duk fanko ne, ba zan ja da kai ba, kai dai Allah ya maka tsari da faɗa ba tarkon shedan. Ai wasu matan wajen idan su wajen ina suka kai taka ta gida, amma sai shedan ya ƙawata maka ita, kaga ba wanda ya kai ta. Abubakar ya ce tabbas hakan ne, Allah dai ya samu dace. Ni ka san abin da ke damuna, sai ka faɗa gabe da batun kamana da kace sai na kai ta hospital an mata aiki. Wallahi ina fita da yarinyar nan sai ta tona min asiri dan ta tsane ni. Shin yanzu kanka aikin sa baya yi ne? Naga alamar yarinyar nan tana fa gagarar ka. To ai ka san harka da bokaye sai kana yawan zuwa akai akai to yake tasiri, amma kana yin sake abin zai taɓarɓare. Kuma batun gaskiya na kwana biyu ban ziyarci boka gobe da nisa ba. To ya kamata ka je a yi maka aiki akan ta mana, wanda ba za ta iya ce ko uffan akan ka ba, har ka je a gama komai ku dawo. Ka dawo ka kawo shawara, ai tunani na bai kai can ba. Hakan shine solution. Lokaci na tafiya, an ji Dr. Hisham, bari in rubuta maka magunguna ta yi amfani da su. Bayan sati zan zo na ga yanayin yadda ya kaya. Sai ku je asibiti, kuma kar ka manta sharuɗa na bayan sai kuma ka dinga kwantar mata da hankali, ta kasance cikin nishaɗi a koyaushe da isasshen bacci. Muddin tana shan magani kuma an bi ka'ida za a ga waraka. Jini zai sauka ya koma daidai. Ya rubuta magani ya mika masa. Abubakar ya yi godiya, sai dai ka yi haƙuri, ba ni na ba ni da farin kuɗi a yanzu haka, amma za ka ji alert zan maka transfer ba kuma, in ji Dr. Hisham. Abubakar ya miƙa masa hannu ya ce Dakta ina godiya fa bisa ɗawainiyarka, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Hisham ce masa yayi kar ka damu, ai mun zama ɗaya, kuma dan Allah an kaga wani abu ba daidai ba game da lafiyar ta kai gaggawar sanar da ni kafin satin da zan zo, saboda na faɗa maka yanayin da take ciki, tana buƙatar tsananin kulawa. Rashin yin hakan na iya haifar da matsala. Insha Allah zan sanar da kai Dr. Hisham, my best friend, kuma zan kiyaye duk abin da kace. Suka yi sallama. Diza ramakon bacci ta ƙarfe 4 ta tashi, tunda Abubakar ya dawo ya ga bata farka a bacci ba. Abubakar ya ki yayi nisa da ita, yana hango ta tashi nufo inda take yana mata sannu. Yau wata ce masa tana takawa a hankali ya ce in har ba za ki iya tafiya ba bari in zo in kai ki. Taylor ta ce masa nagode zan iya. Ta isa Taylor ta wanka, da ka kalli gabanta kawai ta rusa kuka tana faɗin ka cuce ni, ka illata ni. Sautin kukanta ne Abubakar ya jiyo a zabure ya tashi ya nufi toilet yana nokin. Diza lafiya? Bata san ma yana yi ba, ta ci gaba da kukanta. Ya bugawar duniya da ta buɗe take ya gaji ya tafi. Ta yi kuka mai isar ta, ta yi alwala ta zo ta yi sallar azahar da la'asar. Bayan ta idar ne ta yi addu'o'inta. Abubakar na kallon ta, ringin ya ji wayar na yin, yana duba yayi tsaki yayi fikin abbansa ne ya ce Abubakar yau ne fa alƙawarin mu da kai da na ce ina son ganin ka. Makala muryar sai ya fara magana cikin sayayyar murya yana cewa Dad wallahi ba ni da lafiya, har fa an yi admitting na a hospital. Subhanallah ya ce shine baka sanar da ni ba, a wannan asibitin kake ko in zo in duba ka? Dad ai na yi nisa, ina fa Lagos ba. Ba sai ka zo ba, abokai ne ma suna bani kulawa, kuma ina ganin da kwana 2 za a sallame ni, ana sallama ta zan zo gurinka. To mai son Allah ya baka lafiya, sai na ganka. Amin Dad na ka huta lafiya. Sai ya kashe wayar. Abubakar tsarguwa ya kar Diza ta gano ba a Maiduguri yake ba, ya dube ta ya ce kina ji na na yi ƙarya ko Dad ne yake kira na? Ya ji ni shiru ban je ba, kin san alƙawarin zuwa wajen sa yau ne. To ya ji shiru har yamma ta yi ban zo ba, shine yake tuntuɓa ta ko lafiya ban zo ba. Ni ko na ce masa an riƙe na a asibiti kuma ba a Maiduguri nake ba, ina Lagos. A irin halin da yake ciki ina zan iya zuwa? Ta dube shi ba tare da ta bashi amsa ba, ta ce dan Allah filo nake so da Qur'ani idan in dan jingina in yi karatu, na gaji da kwanciyar. Ya ce lallai tunda zaki iya karatu jiki ya fara samun sauƙi, amma kamata yake ci wani abu cikin kiki sha maganin ki. Ba zan ci ba kuma ba zan sha maganin ba. Ta buɗe alƙur'anin ta fara karantawa. Khadija zamanta da Abubakar ta sauya masa rayuwa don ta yi ƙoƙari sosai wajen fahimtar da shi ilimin addini, ta koya masa abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsa da bai sani ba, kuma ta yi ƙoƙarin tilasta shi yin salloli 5 koyaushe, duk da baya zuwa jam'i suna yi tare da shi a gida. Ashe duk abubuwan da nake yi wa maman Yasmin ko na ce Abubakar ba a hayyaci nake yin su ba, duk abubuwan da nake yi wa bashi mijina ashe shi an haɗa ni da shedanan aljanu ne nake hakan da walakin gora a miya. Mijina ba ɗan jajirtacce ba ne, da tuna aure na ya mutu. Abubakar da bakinka ka fallasa kanka, tabbas zamana da kai ne Allah ya nufa ƙarshen sa ya zo. Sai na yi duk abin da na sani na warware sihiri, na warware shirinka. Na gode Allah da ka furta hakan da bakinka, kuma ilimi yayi a rayuwa, musamman ilimin addini. Allah na gode maka da ka bani iyaye na gari da suka bani ilimi. Ba babban gata da ya wuce ilimi, ka ba wa ɗanka ilimi ya fi ka tara masa dukiya. Ilimi jagoran rayuwa.
Khadija tana cin galaba a addu'o'in da take yi, sai dai al'amarin Ubangiji ba gaggawa. Al'amarin Abubakar ko gagararren mutum, samun kansa sai a hankali, yau idan an ji daɗi gobe ya koma jigab, amma komai na Ubangiji yana da iyaka. Diza dai tana ganin jarabawar rayuwa, Allah ya bata ikon cinye wannan jarabawar a sanadiyar social media. Maganar masu hikima, da wuta ake wanke zinariya har kaga ta dawo tana sheƙi, kamar haka da jarabawar Allah ta'ala yake daga darajar mumini. Don haka duk lokacin da ka samu kanka cikin jarabawa, ka yi haƙuri ka koma zuwa ga Allah, za ka samu mafita da ɗaukaka. Ya Allahu, ka bani haƙuri da juriyar cinye wannan jarabawar, cewar Diza. Bashi ya warware sosai, idan ka gan shi baka ce yayi jinya ba, har ya fara fita aiki, yana rayuwarsa cikin walwala don ya faranta ran iyayensa, amma taban ran shi rashin Khadija ba zai taba gogewa a zuciyarsa ba, da ita yake bacci, da ita yake tashi. A ɓangaren Khadija ko kwance take tana tunanin irin rayuwar da ta tsinci kanta. Ta tuno kawarta Falmata da irin shawarwarin da take bata, ta yi biris da ita. Allah sarki ƙawata, aminiyata, samun kawa irin ki a rayuwa yayi karanci. Kin iya ƙoƙarin ki sa ni a hanya na bijire miki a lokacin ido na ya rufe. Abubakar, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Ka cusa min bakin ciki, ka cusa wa mijina bakin ciki. Allah sarki iyayena, da za ku ga yadda ake keta diyar ku haddin ta wacce kuka bata tarbiyya, wacce ta kiyaye budurcinta a lokacin da take budurwa. Yau ga wani yana alfasha da ita ba ta hanyar aure ba. Na san da za ku ga yanayin da nake ciki ba za ku gushe ba kuna tsine wa la'ananna albarka. Duba jikinta ta yi ta ga yadda ya yi ta tabbara tabbara na duka, ta ce Allah ya isa na, ba zan taɓa yafe maka ba. Bata san lokacin da kuka ya kwafce mata ba. Abubakar ne ya zo gare ta, me ya faru my lovely wife? Ta ce menene bai faru ba. Macuci azzalimi, na ji na yadda ko me yake so ki faɗa a kaina, laifina ne zan jure. Ko kin sha maganin ki? Ta harare shi sama da ƙasa ta ce ban sha ba kuma ba zan sha ba. Wanda na sha a baya ma na yi nadamar sha, mara lafiya yana shan magani ne saboda samun waraka. Ni ba na buƙatar warakar, mutuwa nake buƙata, saboda haka ba zan sha ba. Na fi son cutar ta illata ni in mutu. Ta yi yunƙurin miƙewa, ta ji kafofinta sun riƙe, sassan cinyoyinta na yi mata raɗaɗi kamar barkono aka zuba. Ta ƙara yunƙurin tashi, ina ba zai yiwu ba. Ta kasa, ta zube a ƙasa, ta kurma ihu, wayyo Allah na mutuwa, dan Allah ki zo ki ɗauke ni in huta da rayuwar nan. Abubakar ya zo kanta domin tallafa mata. Diza, me yake buƙata ne zan miki? Kar ka kuskura ka taɓa ni. Da wani sashin jikinka ya taɓa ni gwara a dinga watsa min garwashin wuta tare da tafasasshen ruwa. Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Da ta gaba za ta iya tafiya ba, kawai ta fara rarrafe har ta isa inda take son zuwa, wato kicin, kuma ta ci sa'ar abin da take buƙata ta same shi a kusa. Ta ɗauka ta rarrafa ta nufi gurin Abubakar da shi, ta miƙa masa ta ce ka karɓa. Ba musu ya karɓa. Shirɓeɓiyar wuƙa ce. Ta dube shi ta ce na haɗa ka da Allah da manzansa da ƙaunar da kake wa iyayenka, ka kashe ni in huta. Na so na kashe kaina da kaina, amma saboda yin hakan haramun ne kuma babbar laifi ne na haƙura. Idan ka kashe ni da kanka na maka alƙawari na yafe maka dukkanin abubuwan da na maka, amma idan baka yi hakan ba na mutu da kaina Allah ya karɓi rayuwata, ba zan taɓa yafe maka ba. Abubakar, ka ga yadda ka komar da ni, ka lahanta ni, ka illata ni, ka tarwatsa farin ciki na. Abinda kowace mace ke takama da shi kuma saboda shi ake aure, ka raunata shi. Abubakar, wani irin laifi na yi maka ne ga salwantar man da rayuwata haka? Ka cuce ni, ka zalunce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Sai ka aikata abin da nake so, wato ka kashe ni. Abubakar, ba wani ramakon gayya da zaka ce ka yi wa mahaifiyarka, kawai ka ɗauki hanyar tozarta mata da musguna musu a matsayin rayuwarka. Shin abin da kake wasu idan aka yi wa ɗiyarka ko ƙanwarka zaka ji daɗin hakan? Wurgi yayi da wukar, bai ba ta amsar komai ba, yi gaba saboda ya san yanayin halin zuciyarsa, kar ya harzuka shi yayi ba daidai ba. Abubakar na kwance a Tirisita ya hau Facebook yana karanta ne, sai jiyo kamar sautin kuka, amma labarin da yake karanta a wata jarida ya fi ɗaukar hankalinsa. Ya ce sai ya gama karantawa tukun zai je ya duba ko lafiya. Labarin ba wani labari ba ne ba, hotunan Khadija da ya gani an sanya ana cigiyarta, kuma an yi alkawarin duk wanda ya samo ta yana da tukuici mai girma. Dariya ya ce da za a shekara ana cigiyar Diza ba za a taɓa samun ta ba. Ku kwantar da hankalinku, ta kusa zuwa gare ku, amma in har ban cimma burina na aure ta ba, idan na sace ta sai dai ku haɗu da ita a lahira. Kukan da kunnuwar ke ji ya ji an ki tsagaitawa, ya ce tabbas kukan Diza ne wannan. Ya tashi nufi wajenta don ganin me ke faruwa. Khadija ta daina ci, ta daina sha, haka kuma dukkanin magungunan da ta ki sha. Abubakar ya kaɗa ya raya, Diza ta ki. Ya ce shi cuta ba shi ne mutuwa ba, mutuwar ƙarar kwana ce. Kana da lafiya, idan kwana ya ƙare za ka mutu. Kana cutar idan ba na ajali ba ne ba sai ka rayu. Baki ji Hausawa na cewa cuta Ta san inda dai yake ba. In kin sha magani saboda ba kya buƙatar sauƙi, mutuwa kike so, kuma baki mutu ba. It means that wannan cutar ba ita bace Allah ya laƙana wa ajalinki akai ba. Gwamma ki sha magani ki huta da raɗaɗin ciwo. Diza a kwance take, ta yi yunƙurin tashi a kwanciyar, abin ya gagara, shine kawai ta rusa kuka. Khadija, lafiya ko dai jikin ne? In kira likita? Ta dube shi ta ce, in har baka kai ni gurin iyayena ba kuma baka kashe ni da hannunka ba na mutu a wannan yanayin, ba zan taɓa yafe maka ba. Ina yawan nanata maka furucin nan, cikin biyu ka yi ɗaya: ka kashe ni ka birne ni ba wanda zai sani, ko ka kai ni gurin iyayena. Tabbas ka aiwatar da ɗaya daga ciki, na yafe maka duniya da lahira. Wannan wace irin rayuwa ce? Rayuwa mara yanci. Ta nuna masa jikinta ta ce, ka ga yadda ka lahanta ni a duka. Jaki fa ya fi yin daraja a gurinka. Duk kuma abubuwan da kake min ka dinga ikirarin kana so na. Haka so yake a dinga wulaƙanta abin da yake so? Khadija, yaushe na yi miki wannan dukar? Tun yaushe na daina dukan ki? Ka rufe bakinka, kar ka yi min tambayar rainin hankali ka illata ni. Dan Allah ka yaye zani na ka ga yadda gabana ya koma. Ka kawo ni gidanka ina lafiya, yanzu ka ga yadda na koma. Na zo gidanka ina tafiya da kafafuwa na, hakan ya gagara, na koma rarrafe, yanzu rarrafen ma ya gagara. Yadda nake kwance ba zan iya tashi ba. Shin kana kwaɗayin rahamar Allah kuwa? Menene silar rashin lafiyata? Tsananin dukan da kai min ne ya jawo. Dukan da tun da nake a rayuwata ba a taɓa yi min irin shi ba. Abubakar shiru ya ce, ki gafarce ni Khadija, kin tallafa wa rayuwata, kin fitar da ni daga duhun jahilcin da nake ciki, kin sa ni a haske, kin fitar da ni a duhu, kin fahimtar da ni ilimin addini wanda ko mahaifina bai fahimtar da ni ba. Ki yi haƙuri ki gafarce ni. Tabbas Allah da ya hana bayansa shan giya da hikima a cikin giya ne ya kai ni na yi aika aikar nan. Da ban sha ba tunani zan aikata ba, don ni ba. Dan Allah da manzansa da soyayyar da yake yi wa iyayenki, ki daina horar da kanki da rashin ci da sha, ki yi haƙuri ki ci, ki sha kuma ki sha magani. Ta dube shi, in kana son yafiya ta ka maida ni gurin iyayena ko ka kashe ni, ka daina furta min kalmar yafiya a baki. Ka san bakina ba zai taɓa yafewa ba. My dear, ni ma abin da nake ƙoƙarin yi kenan, in maida ke gurin iyayenki ko dan in samu in mallake ki a matsayin matata ta sunna, sai dai ina fargabar kar in rasa ki. Kallonsa ta yi ta ce, diye, ka daina fargabar aurenka in dai har ka cika alkawari, ni mai aurarka ne, domin aurenka a gare ni kamar jihadi ne a gare ni, dan zan zama sanadiyar daidaita rayuwarka. Aurenka zai sanya ni in kuɓutar da kai daga halin da kake ciki. Ka san ladar da ke cikin wanda ya yi ƙoƙarin shiryar da mutum hanya madaidaiciya baya musultuwa. To idan na kasance mai yin hakan, ina fatan samun kyakkyawar sakamako ga mahaliccina. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.